A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, shin waɗanne nasarori ne mata ke samu da kuma ƙalubalen da suke fuskanta a Afirka? Batun da muka tattauna da wata mai fafutuka kenan albarkacin zagayowar Ranar Mata ta Duniya. A birnin Jos na Najeriya, wata mata ta dukufa koya mata sana'o'i tare da ƙarfafa musu gwiwa don ganin sun iya shawo kan ƙalubalen da zai iya hana su cimma muradinsu. Muna ɗauke da rahoto a kai. Sannan albarkacin Ranar Matan ta Duniya, mun leƙa birnin Maiduguri na Najeriya don haɗuwa da wata mata da ta shiga aikin 'yan sa kai, wato ƙato da gora, domin yaƙi da Boko Haram bayan da mayaƙan ƙungiyar suka kashe mijinta. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai tattauna batutuwa da suka shafi mata ne yayin da Ranar Mata ta Duniya ta zagayo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara domin tunawa da kuma karrama mata bisa ci gaban da suka samu da kuma janyo hankali ga ƙalubalen da suke fuskanta. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce har yanzu mata a Afirka ba sa samun gurbi yadda ya kamata a teburin shawara, sannan kuma ba a ba su damar yi da su sosai a ɓangaren tattalin arziki. Rahoton ya ce ana nuna mata bambanci a dukkan ɓangarori, inda ba sa samun jari ko kuma damar mallakar ƙasa. Akan waɗannan batutuwa mun tattauna da Amra Aliyu, wata mai fafutukar kare haƙƙin mata a Najeriya. Amma kafin mu je ga tattaunawar tamu da ita, bari mu leƙa birnin Jos na Najeriya, inda wata mata, Amina Ahmad, tare da ƙungiyarta suke ƙoƙarin koya mata sana'o'i tare da ƙarfafa musu gwiwa don ganin sun iya shawo kan ƙalubalen da zai iya hana su cimma muradinsu. Ilyasu Kasimu yana ɗauke da rahoton.
Gami da sana'ar niƙa, Malama Sera ta koyi haɗa sinadarin bleach da man shafawa da man gashi na mata da shamfu da sauransu saboda ta ƙara samun abin da za ta rufa wa kanta da 'yarta asiri da shi, albarkacin wata ƙungiya mai fafutukar 'yanta mata daga ƙangin talauci.
Gaskiya na taimake kaina. Da muka gama koya, an ba mu certificate. So na using certificate din, ban zo na yi bacci a kai ba. Na tashi na taimake kaina. A ranar da aka sallame mu, na tashi na yi su shampoo, su conditioner, su hair cream, su man shafawa, na yi su Hypo, na taimake kaina.
Amina Ahmed, wacce ƙungiyarta ta Women Initiative for Sustainable Community Development ko kuma WISCOT ta koyawa Malama Sera sana'a, ta daɗe tana hankolan ganin cewa an bayar wa mata dama domin a dama da su a fannoni daban-daban na rayuwa, musamman a yankin Jos da kewaye inda tashe-tashen hankula ya yi kamari.
WISCOT a ƙungiya na tallafawa mata. So a WISCOT ba mu damuwa da meye background ɗinka. Muna yin aiki abin da ya shafi zaman lafiya da tsaro. Muna aiki abin da ya shafi mata, ciki, yara, haihuwa da sauransu. Sai kuma muna yin aiki akan abin da ya shafi sana'o'i. Muna koyar da sana'o'i daban-daban.
Baya ga horas da mata a birni, ƙungiyar ta WISCOT takan kai ɗauki ga mata a karkara, kamar yadda take yi a garin Babale da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa.
Da gaskiya ban fahimci komai ba ma, kanmu na cikin tukane. Daga baya da Allah ya kawo su, sai suka ce to bari su karantar mana. Da kan mun ɗan yi ɗan bokon, ba mu yi nisa ba, amma da suka zo sun nuna mana, mun san ko mun fahimci komai a kai, da tsaftan gidanmu da komai. Sun karantar da mu social studies, sun karantar da mu maths da sauransu mun yi. Sun koya mana, mun iya yanda za mu ma zauna da mazajenmu duka mun iya. Mun kuma iya karatunmu, za mu ga letter mu karanta.
Wannan ƙungiya ita dai ba ta ba mu kuɗi, amma kuma abin da take ba mu tafi kuɗi. Saboda suna koyar mana yadda za mu tafiyar da rayuwarmu a matsayinmu na 'ya'ya mata waɗanda muke tasowa. Saboda yanzu a community ma ko a wani gu sai a cutar da 'ya mace.
Ba tare da iyayenta sun sani ba. To wannan ƙungiya tana koyar da mu yanda mu ya mu 'yan mata za mu san yadda za mu tafi da rayuwarmu ba tare da an cutar da mu ba.
Duk da cewa duniya ta yi na'am da cewa dole a bayar wa mata dama domin a dama da su a fannoni daban-daban na rayuwa, kuma a kawar da duk wani bambance-bambance da ke takura musu ya hana su cimma burinsu na tattalin arziki, siyasa da shugabanci da zamantakewa da al'adu, har yanzu mata da dama suna cikin ƙangi na rashin walwala da rashin damar dama da su ɗin. 8 ga watan Maris na kowace shekara rana ce da ake karrama mata da al'amuransu a faɗin duniya. Kuma taken ranar na bana shine ƙarfafa bayar da dama da kawar da duk wani bambance-bambance da duk wani shinge da ke hani ga mata cimma burinsu a fannonin tattalin arziki, siyasa, zamantakewar da al'adun. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Yayin da ƙasashen duniya ke tunawa da zagayowar Ranar Mata ta Duniya, mun leƙa birnin Maiduguri don haɗuwa da wata mata wacce ta shiga aikin 'yan sa kai wanda aka fi sani da ƙato da gora domin taimakawa wajen yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Altina Muhammad Abdullahi ta shiga aikin sa kan ne bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe mijinta da kuma 'yar uwarta. A hira da Husaina Muhammad, Altine ta faɗa mana abin da ya ƙarfafa mata gwiwar yin wannan aiki.
Na farko dai abin da ya ja hankali na shiga wannan aikin Civilian JTF, na farko an kashe mai gidana, an kashe kanwata a cikin gidanmu, sai kuma mutane ina kallon 'yan uwana ana ta kakkashe su. Abin shi ya ja ya sa ni na yi kishin shiga wannan aiki. Mai gidana police ne, yana wajen aiki aka kashe shi. Ina da ciki wata 4, ya bar mu marayu guda huɗu lokacin. Shi ne ya sa ni na yi zuciyan shiga wannan aikin. Na shiga wannan aikin na samu tsangwama da kyashi da kyara a gurin mutane. Don wani sa'in idan na zo guri ina tsaye a waje, za ka ga mutane za su zame su gudu. Kai, akwai ma yayata wacce muke yaran babanni da ita. Na zo wajen su mata tashi ta bar wajen. Aka ce mata me yasa, ta ce kar yaran su zo za su kashe ni su haɗa har da su. Irin wayannan abubuwan a cikin gidanmu ma na samu tsangwama. To matsaloli na zo na magance shi a hankali da suka zo suka gane abin da nake yi ba laifi ba ne, taimako nake yi. Su da kansu sai suka fara bani goyon baya. Ina alfahari na ba da gudunmawa sosai nan mata idan aka kawo lokacin da gari ba kyau, in mata suka shigo daga local government, ni ina ɗaya daga cikin wayanda nake checking ko za a samu mai bom. Haka mu muke tantance mata za su shigo cikin gari. Zan tuna na taɓa ba da wani gudunmawa da har gobe idan na tuna shi guda biyu ina jin daɗi. Na farko, lokacin kafin mu ɗauki gora, ina zuwa ni da sojoji muna aiki ba wanda ya sani a cikin sirri. Akwai wani kwamandan mu, Oga Abdullahi Sangami, muna aiki da ni da shi ba wanda ya sani. Har muka zo yaran suka zo suka fara gane ni har aka zo aka ɗauki gora. Na biyu kuma akwai lokacin da muke checking a bakin kasuwan Gamboru, na taɓa kama wani mai piston a jikin shi. To ina alfahari da wayannan abubuwa guda biyu. An taɓa shiga daji da ni kuma na yi shekara 12 zuwa 13 a wannan aikin. An taɓa shiga daji da ni don ana escort na 'yan Dikuwa, da ni ake escort. Tukunna har aka zo kwamanda na ya zo ya dakatar da ni ya ce mun ni mace ne kar in dinga fita. Ana kiran shi Major Manga lokacin, Aliyu Manga, shi ya dakatar da ni ya ce mun kar in fita. Shi ne kwamanda na a Sector 2 lokacin kafin in dawo Sector 4. Kalubalen da ba zan taɓa mantawa ba shine da muka je garin Gom aka kawo attack har aka kashe overall namu na Zabarmari. To ba zan taɓa mantawa da wannan kalubalen ba. Ni dai Civilian JTF ce. Kuma mai gidana da na zo na aura ma JTF ne. Wanda na aure shi bayan an kashe uban 'ya'yana, shi ma aka zo aka kashe shi. Abin da zan ce al'umma fatan alkhairi, su ci gaba da mana addu'a. Mu addu'ansu muke nema a ko da yaushe saboda mun sa kai ne saboda mu taimaka wa ƙasanmu, mu taimaka wa al'ummarmu. Burin da nake da shi guda ɗaya ne, in ga ƙasata ta ci gaba. An samu tsaro a ƙasata, an samu ci gaba, a ce Maiduguri ta koma home of peace ɗinta na da. Shine burina.
To yanzu bari mu je ga tattaunawar da muka yi da Amra Aliyu, wata matashiya mai fafutukar kare haƙƙin mata a Najeriya, inda muka fara da tambayar ta abin da za ta ce a game da gudunmawar da mata ke bayarwa a ƙasashen yammacin Afirka.
Mata na ba da gudunmawa da dama sosai, daga kan kiwon lafiya zuwa ga ci gaban al'umma gaba ɗaya. In ka duba a tarihi ma, akwai matan da suka ba da gudunmawa sosai, suka taka rawar gani wajen ganin an ƙwato 'yancin Nigeria. Mata kamar su Gambo Sawaba, mata kamar su Funmilayo Kuti, su Margaret Ekpo, dukansu sun yau a duniya dole a tun idan za a yi ba da tarihin Nigeria, dole a kira sunayensu, saboda me? Sun ba da nasu gudunmawa, sun taka rawa sosai don ganin me an ƙwato 'yancin Nigeria. So mata ko a yau dama ne ba su samu ba, duk da hakan muna ba da namu gudunmawa, but idan muka samu dama, dole za ka ga mata za su fito su ci gaba da su ƙara daga inda aka tsaya, su ci gaba da kawo ci gaba a ƙasa. Mata na fuskantar matsaloli da dama, matsaloli na tsaro, saboda za ka ga ana tunanin, "Oh, they are the most vulnerable, so bari a yi harin su, a yi targeting ɗinsu, su ne kawai first." Mata na samun matsala irin na cin zarafi na jinsi. Za ka ga mutum abin da bai isa ya ma jinsin shi ba, a ce sai ya zo ya ma mace, ita ce target, saboda yana tunanin, "Oh, idan na targeting ɗin mace shikenan." So mata na samun matsaloli na rashin dama da za su fito su buɗe murya su yi magana, rashin dama na fitowa su ce suna son su shiga siyasa, for example, sai a ce, "Ke wace ce? Daga ina kika fito? Ba a san mata da irin wannan abubuwan ba." So irin wayannan matsalolin yana limiting mata su zamanto ba su da confidence in kansu, su zamanto su ce, "Ah, to ni fa kawai a kicin ne ya kamata nake, bai kamata in fito ba, bai kamata a ganni ba, bai kamata a ji ni ba, bai kamata irin ma in zamanto ina wani abu da wani namiji yake yi ba." So ya mata suna samun irin matsalolin nan gaskiya da sauƙi. Sannan idan ma muka ga mata sun shiga, kaɗan ne, kaɗan ɗin ma za ka ga in sun shiga ba su iya taɓuka komai, saboda me? Ta ina za su fara in a male dominated world? Ya za su yi? Ta ina za su juya? Sai ka ga kamar ma ce musu ake yi kaza, yi kaza, like akwai direction ɗin da ake so su. So ko da mun kawo buƙatunmu na cewa ga abin da ya kamata, ga shi a ji kukan mata, sai ka ga abin bai samun kunnuwa da kyau da za su ji, saboda me? Ko matan da suke zaune a can ɗin ma ba su da yawa, balle su fito su ce, "Okay, eh, mun yadda a zo a tura wannan abin ya je." I think matsala ɗaya shine na matsala na ganin cewa a al'ada bai kamata a ce mace ta fito ta yi wani abu ba. Mace dama ita kila a background aka santa, ba a san ta fito a ganta ta fito, bai kamata ba a al'adance ko a ce a religious sance. Duka irin wannan zaka ga an ce wai wannan shine hujja na cewa ba za ki fito ki yi magana ba, ko ba za ki fito a baki wani dama ba. Kuma wani lokaci akan ga mace kaman ba za ta iya ba, to me ma za ta yi? Za ka ga wani lokacin ma har a tsakanin mata za ka ji sun ce, "Ai mace ce, ba za ta iya kaza ba, mace ce, ba za ta iya kaza ba." Amma idan aka ba mata dama, saboda mun gani ko a tarihi, a yanda na faɗi da, in aka ba mata dama, za ka ga komai ya zamanto ya bunƙasa, kiwon lafiya ne, za ka ga tattalin arziki, komai ya zo ya zamanto irin is in abundance. A gaskiya ana ta kawo canje-canje, amma is not enough a gaskiya. Saboda me? Saboda ko a yanzu haka akwai wani campaign da ake yi, campaign ɗin What Naija Women Want, wato abin da matan Nigeria suke so. Wannan campaign ɗin campaign ne da mutane za su fito, mata suke fitowa su ce ga abin da muke so, ga yanda muke so, ga yanda muke so a tsara kaza, ga abin da muke so ma kanmu. Amma me, baka ganin an kawo wani, baka ganin wani solution Baka ganin wani an yi making wani move a magance wa'annan duka crisis ɗin. Akwai kuma wani five gender bills da ake ta so da aka gabatar ma 'yan majalisa. Five gender bills ɗin nan ake tunanin, okay, idan aka samu aka yi ƙaddamar da five gender bills ɗin nan, mata za su samu sauƙi akan abubuwa da dama, amma har yanzu shiru. Five gender bills ɗin nan an fito ana ta cewa gashi gashi a ba mata dama su fito su yi siyasa, su shiga siyasa, a ba mata dama su fito a dama da su, duka irin wa'annan. To duka wannan zaka ga duk gwamnati ta yi shiru akan maganan. So a gaskiya gwamnati suna aiki daidai gwargwado, amma bai kai ga ina tunanin ya kamata a ƙara akan aikin da ake yi. Saboda me? Saboda is not enough. To wannan rana dai rana ne da aka keɓe saboda me? Saboda mata su fito a yi celebrating nasarorin da aka samu, a yi celebrating milestone inda aka kai daga inda aka fito zuwa inda ake yanzun nan. Amma fa ba nan ya tsaya ba, saboda bayan an yi farin ciki, an nuna ga nasarorin da aka samu, kuma ya kamata rana ne da ake tunasar da mu akan abin da ya kamata, akan rights ɗin mata, akan haƙoƙin mata, akan irin abubuwan da ya kamata, akan dama da ya kamata a ba mata. Rana ne dai da yake bayan celebration da wannan ya kamata, rana ne dai da ake tunasar da mutane akan haƙoƙin mata da sauransu.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla. To wasa da takalmin taya yana ɗaya daga cikin wasannin da suke samun karɓuwa a Najeriya. Sai dai al'adu da addini sun sa ba a cika samun mata da yawa da ke yin wannan wasa na takalmin taya ba, musamman a arewacin ƙasar. Wasu ƙalilan da suke yin wannan wasa sun ce suna fuskantar manyan ƙalubale. Ga rahoton da Alhassan Bala ya aiko mana daga Abuja.
Hauwa Ibrahim Idris 'yar wasan takalmin taya ce a Abuja, babban birnin Najeriya. Ta ce ta fara wannan wasa ne tun tana shekaru 5 da haihuwa. Duk da kasancewa wannan wasa maza ne suka fi yawa, bai hana Hauwa jajircewa wajen ganin ta iya wannan wasa ba, domin ƙarfafawa wasu matan gwiwa wajen koyon wannan wasa. To amma ta ce akwai babban ƙalubale da ita kanta take fama da shi har yanzu.
Eh, wasu dai suna gaya min ina ƙoƙari, wasu kuma sai su ce ni ban san ni na mace ba ne, abubuwan nan zan zo in yi aure. But in kana abu ya kamata ka yi shi in ya kwanta ma a rai. So for me, ni dai ban tunanin din ina takalmin taya zai hana ni aure ko wani abu in the nearest future haka.
Ita ma Christiana Ɗanladi, wacce ta kasance mace mai wasan takalmin taya, ta ce akwai lokacin da ta samu juna biyu mutane sun yi ta mata magana kan kasancewarta mace kuma tana wasan.
Ina wannan wasan takalmin tayar ne na samu ciki, kuma na bar cikin duk da cewa na sha wahala sosai. Ƙawayena suka dinga cewa Sifilo za ta iya barin ciki?
Na bar cikin ne domin na yi ƙoƙari na koya musu wasan domin su ci gasa a wasan takalmin taya.
Shugaban ƙungiyar masu wasan takalmin taya a Abuja, Idris Usman, ya ce batun al'ada da addini su ne suka haddasa ƙarancin mata a wasan takalmin taya.
Most especially 'yan matanmu mata na ta gefen addini suna fuskantar wannan abun, because duk wanda an ganta yau nan babu hijab da takalmin taya da me da sauransu, za a mata kallon kamar yar iska ne ko wani abu. Amma dai mu we have been trying our best mu nuna ma iyaye cewa roller skate muna da tarbiyya da muke ba ma yara mata, ba ma hada su gabaki ɗaya, zamana su mata suna da program nasu daban, maza suna da program nasu daban. Kuma roller skate have accepted na mace da hijab za ta yi a skating.
Baya ga batun motsa jiki, Hauwa Ibrahim Idris ta ce suna amfani da wasan wajen haɗa kan 'yan ƙasar ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba.
Eh, muna haɗa kai. In muka zo dukanmu muna jin kanmu kamar mu ɗaya ne a lokacin nan. So duka in kana dai skating dai ba bambantaka a cikinmu. So for me it's very very fun.
Duk da ƙalubale da mata ke fuskanta a wasanni a Najeriya, Hauwa Ibrahim Idris na fatan ganin an samu ƙarin mata da za su shiga wannan wasa domin wakiltar Najeriya a wasannin ƙasa da ƙasa, duk da cewa wasan takalmin taya baya cikin wasannin da suka samu karɓuwa sosai a ƙasar. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu sake koma ga tattaunawar mu da Amra Aliyu, mai fafutukar kare haƙƙin mata, wacce ta ce nasarorin da mata ke samu suna ƙarfafa gwiwar sauran mata masu tasowa domin suna zama musu abin koyi.
To, a gaskiya idan ka lura, idan mace ta fito ta ce ita ga abin da take yi, ila kasuwanci, ila even a professional field, a ce ko ita likita ce ko ita duk abin da ta zama a rayuwa, za ka ga akwai 'yan baya da suke kallonta su ce waccan ta yi kuma ni ma zan iya yi. So idan mace ta tashi ta yi irin wannan abin, ta tuna cewa kamar tana buɗe ma 'yan baya hanya ne. Idan suka gani sun san cewa akwai wacce ta yi kafin su, kuma su ma za su iya koyi ko kuma su ma yi abin da ya fi wadda ta yi. To na ɗaya dai shine opportunities, dama, dama na musamman, dama na barin mace ta je ta yi karatu, ba dama na barin mace ta yi kasuwanci, dama na barin mace ta fito ta faɗi abin da ke zuciyanta, dama na barin mace ta fito ta shiga cikin siyasa, ta fito ta shiga cikin decision making akan abin da ya shafe ta. Kaman a ce ki fito ki ce ga abin da nake so, saboda me ke ce abin zai shafa, kuma dole a tambaye ki me kika gani ya kamata. Ba wai ta zamanto kawai a background ba, a ce an dai yi kawai an yi making decisions, sannan ita ba ta da abin faɗi akan wannan magana. Na ɗaya dai a ba su dama, wayewar kai. Mata nawa ne suka san cewa za su iya fitowa su kuma yi takara kuma za a zaɓe su? Idan aka wayar da kan mutane aka ce ai fa gashi gashi mace ma za ta iya fitowa ta ce ita ma fa za ta iya takara, sannan ke a matsayinki na mace za ki iya cewa ke mace za ki zaɓa. Kuma ba wai din kawai din mace ba ce, a'a, din tana da competence, din tana da ta iya aiki, ta san kan aiki kuma za ta yi aikin. Dama ne kawai mata ba su samu. Idan suka samu daman nan aka wayar da kansu cewa okay, wannan fa ba wai fa kawai an ce an yi shi ne don maza kawai ba. Siyasa ko siyasa gaba ɗaya ba wai an ce wuri ne wurin wasan maza ba ne kaɗai, mata ma za su iya zuwa su je a taka da su. Ya kamata a mayar da hankali kan ilimi, kiwon lafiya. Idan mace tana da ilimi, ba za a samu mata da suke da juna biyu suna mutuwa a anyhow ba. Saboda me? Kina da ilimi, kin je asibiti, kin je kin duba lafiyar ɗanki, kin irin idan aka samu mata aka ya zamanto suna tafiya yanda trends ke tafiya, zaka ga an samu ci gaba.
So ko kina gidan mijinki ne, bai hana ki ki ce kina sana'a ba. Kina gidan mijinki, in ma ba fita zaki ba, har online ɗin nan ana businesses, akwai online businesses da ake yi. Akwai gudunmawa da dama da zaki iya badawa ko a ina kike, ko kina cikin gidan mijinki, ko kina waje, ko kina gidan iyayenki, a ko ina mace take, akwai gudunmawan da za ta iya ba ma al'umma. To, na ɗaya dai gaskiya, wannan batu I think is more of traditional ko a ce cultural. Saboda me? Zaka ga idan mace ta fito ta ce tana so ta yi takara, na farko dai akwai tag inda ake bata, a ce ai kaza, akwai irin matan da suke yin wannan, ke ba irin macen nan bane. Zan iya tunawa akwai sanda na taɓa ce ma wata aunty na, ce mata fa ni fa siyasa nake so yi, sai ta kalle ni ta ce, "A to, ba za ki aure ba kenan." Ka gane? So irin maganganu haka. So I think really wayewar kai shine a nuna maka cewa fa ba fa harkan da ake yi ba kenan ba, ba fa maganan da ake yi kenan ba, magana ne na samun ci gaban al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. So idan aka ba mata daman nan, dole za su wannan.
To, albarkacin ranar matan ta duniya, mun leƙa jihar Kaduna a Najeriya, inda muka tambayi wasu ko waɗanne mata ne ba za su manta da su ba saboda gudunmuwar da suka bayar a cikin al'ummarsu. Ga abin da wasu ke cewa.
Allah bai ba Maimuna Gwarzo haihuwa ba, Hajiya Maimuna Gwarzo. Allah bai ba ta haihuwa ba, amma ya ba ta wani yaro da ta riƙe take kai shi makaranta. Kullum in za ta kai shi makaranta, ta tsaya bakin titi ta tattara 'ya'yan mutane tana tsallakar da su titi. Haka ta dinga yi har ta kai ga tana zuwa da waɗansu littattafai haka tana ɗan ba yara don su je su yi karatu. Ta tsallakar da su lokacin za su je makaranta, in an tashi makarantar ma ta ƙara tsallakar da su. To mu mun tabbatar da wannan, ta yi wannan ayyukan, an ji daɗin wannan ayyukan, ta kwaɗitar da yara da yawa da su je makaranta. To da irin wannan aikin da ta dinga yi har al'umma suka zamanto suna jin daɗin abin da take. Tun tana tsallakar da yara da hannu har ta zo ta samu tuta ja, in ta zo ta ringa ɗagawa. To dole mai mota tsaya, in ko bai tsaya ba Hajiya Maimuna Gwarzo ta same shi, to ba za a shirya ba. Saboda haka in dai Hajiya Maimuna Gwarzo tana bakin titi, yara su tsallaka titi lafiya lau, ba wani abin da ya same su zuwa makaranta da dawowa. Irin gudunmawa ta na farko ya samar da ladabi da biyayya a tsakanin yara, domin ita mace mai tarbiyya tana ƙoƙarin tarbiyyantar da yara, kuma ta kwaɗitar da yara na zuwa makaranta, tana bin su har cikin aji da tabbatar da sun shiga aji. Wayannan yaran yanzu zama wasu manya-manyan mutane. Ni ma na ɗaya daga ciki, dan ta tsallakar da mu titin, gashi kuma na kai sakataren ilimi. To saboda haka ashe ba ƙaramin al'amari ta yi ba a wannan lokacin da take tsallakar da mu zuwa makaranta.
Mantawa da Hajiya Hauwa Muhammad Zikiya ba, saboda gaskiya ta bayar da gudunmuwa sosai a rayuwata. Ta tallafa mana lokacin da muna zaune a gida ba mu da aikin yi. Ta buɗe wata ƙungiya ta Zakiya Youth Foundation. Mun zo mun koyi sana'o'i, ni dai na koyi sana'a girki, kuma ko yanzu haka ma ina yin girki.
Gaskiya in muka ce za mu lissafo mata da yawa, gaskiya suna da yawa. Kamar akwai su Laila Dogon Yaro, akwai su Gambo Sawaba. Amma dai wadda ta zo min a cikin mind ɗina, kuma ita ma ta ba da gudunmuwa matuƙa, ita ce Riya S Dogo, wadda ba za mu iya mantawa da ita ba saboda akwai abubuwan da ta yi na alkhairi, wanda a cikin haka ne ta gina wani asibiti a nan ƙaramar hukuma ta Chikun, wanda mata suke amfana da shi matuƙa, wanda ta kawo musu sauƙi a rayuwarsu, wanda da sai sun taso sun je wani sashi a cikin jihar Kaduna, amma yanzu mata sukan je asibiti kuma suna amfanuwa sosai. Yana ɗaya daga cikin tasirin da ta yi a wannan abun.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.